Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Dama na ce insha Allahu zan muku bidiyo yadda ake withdraw a wannan application na Bamboo wanda ake siyan hannun jari a cikinsa. Mutane suna ta tambaya ta na yi musu bidiyo akan yadda ake withdraw. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ina ciki, bari na ɗanyo ƙasa ga wajen wallet. So ko da yake bari mu fara shiga profile. So dole ka tabbatar cewar KYC ɗinka is completed, saboda wasu suna samun matsala su yi withdraw ya ƙi sakamakon akwai abin da ba su da shi a nan. So ka tabbata nan gurin komai yayi green. So shine kake da damar yin KYC, kake da damar wato yin withdraw. So kun gani komai yayi blue, to shikenan, komai yayi green, to yayi. So wannan shine wallet ɗina da nake da kuɗi a ciki. Za ku ga akwai NGN wallet, gashi nan ina da 5,500 da wani abu. So gashi nan na taɓa ciki, za ku ga nan wallet ɗin ce, ga abin da yake ciki, sannan ga transaction da nai. Nan duk transaction history ne da na ɗan yi. So ban ma yi wani transaction da yawa ba da yake bana wannan sosai a kai kwana 2. So gashi nan, bari mu tafi inda aka rubuta withdraw a sama, ba sai mun wani ɓata lokaci ba. Ga guri nan da aka rubuta withdraw, to nan mutum zai taɓa. So idan ka taɓa wajen withdraw, za su nuno maka wallet ɗinka, sai ka taɓa wacce wallet ce za ka yi withdraw a cikinta. So kun ga dama wato NGN wallet ce nake da kuɗi a ciki. Gashi nan ita ce zan taɓa wajen withdraw ɗin nan, gashi nan zan taɓa kai kanta. Wannan wallet ɗin gashi nan zan taɓa ta kamar yadda kuke gani. So gashi nan na taɓa ta. So gashi nan ya kawo ni nan gurin. So a nan gurin shine zan sa amount da nake so na yi withdraw, ko kuma kafin nan akwai guri da aka rubuta select destination. So sai ka zaɓi inda za ka tura kuɗin. So shi ma sai ka taɓa nan gurin. Kun ga abin da aka rubuta withdraw to ina. To sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa inda aka rubuta select destination ɗin nan, wato sai ka zaɓi inda za ka tura kuɗin naka. So za ku ga akwai wallet, ga wallet guda uku ga su nan. So sai mu zaɓi wannan ta tsakiyar tunda cikin bank account za mu tura. Wannan ta farko cikin wallet ɗinka ce da kake da ita ta NGN bank account, to ita za mu taɓa. Ta ƙasa kuma ta USDT ce, to ba ita za mu taɓa ba, sai mu taɓa wannan ta farko ta wato Nigerian bank account. Dama mun riga mun saita bankin mu. So gashi nan sai mu zo mu sai mu sa amount, bari na sa 5,300. So bari na sa 5,300, gashi nan na sa 5,300. So bayan na sa amount, sai na zo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta continue, kawai sai na taɓa wajen continue ɗin nan. So gashi nan na taɓa continue, gashi nan ya tafi yana processing, network ɗin nawa ne. So da ka zo nan za su nuna maka sunan bankin ka da sunanka da ka sa, wato bankin ka da kai saving na bank account ɗinka, za ka ga sunan, za ka ga komai da komai. So gashi nan na taɓa shi. Nan kuma shine wato review, ka fara yin review ka tabbatar komai daidai ne. Ga amount nan, ga abin da za su caja nan, sannan ga amount ɗin da za su ɗauka gaba ɗaya nan. So in komai ya yi daidai, sai ka taɓa proceed, sai ka sa pin ɗinka. So da ka sa pin ɗinka za ka jira shi, gashi nan transaction ɗin yana processing. So ina jin network ɗin nawa ne ba shi da ƙarfi sosai, shi isa yake ɗan yin delaying. So gashi nan dai yana processing. So yauwa, gashi nan ya gama processing, gashi nan withdrawal initiated, gashi nan har sun turo mun notification. So wannan shine yadda ake withdraw kamar yadda kuke gani, gashi nan ba wani wahala. Na riga na tura withdraw, sannan zan iya view ɗin transaction ɗina in na ga dama, kuma zan iya taɓa wajen OK thanks ɗin nan. So bari na taɓa wajen view transaction ɗin, sai ku ga wato yadda transaction ɗin yake, kamar dai receipt ne haka. Idan kana so za ka iya sharing ɗinsa ma, idan kuma ba ka so kawai sai kai back. So gashi nan na taɓa, kun gani, gashi nan successful transaction ɗin, ga details ɗinsa nan, komai da komai ka tabbatar yayi. To idan kana so ka yi sharing ka ajiye receipt ɗin, za ka iya yi, idan kuma ba ka so ka yi sharing kawai sai kai back. So shikenan, na tura withdraw, baya ɗaukar lokaci, yanzun nan za ku ga ya shiga, bari mu ɗan jira. So bari mu koma wannan, gashi nan nan wajen history ne. Gashi nan, bari ku ga transaction ɗin da muka yi, gashi nan, gashi nan wannan withdraw ɗin za ku gan shi a na biyun nan. Shi na farkon shine wato 45 naira ɗin nan da suka ɗauka na charges. So yauwa, gashi nan na dawo, na ga har sun min alert, gashi nan ya riga ya shiga yanzu. So bari mu shiga wajen history ɗin sai in nuna muku inda na shiga ɗazu na fita. So za ku ga gashi nan wannan withdrawal ɗin shine, gashi nan wannan 5300 ɗin nan.
Shine wanda muka tura yanzu. Kun ga nan a cikin wato application ɗin ne. Wannan shine charges ɗin. So yanzu bari mu yi minimizing, sai mu koma cikin banki, sai ku gansu wato inda suka sauka a cikin banki. So wannan gashi nan shine history transaction ɗina na banki, wanda za ku ga ga ta nan 5300 ɗin nan, gashi nan ita ma ta sauka a cikin bank account ɗina kamar yadda kuke gani. Shi ma in na shiga transaction history, gashi nan za ku gani. Wannan shine history ɗin na transaction ɗin da muka yi withdraw yanzu. So wannan shine yadda ake yin wato withdraw a cikin wannan application ɗin. So masu tambaya, sai ku tsaya ku kalli bidiyon nan sosai. Gashi nan ba wani wahala, ba ɓata lokaci. Da ka yi withdraw, kuɗinka zai sauka a cikin account ɗinka wanda ka sa musu. Allah ya ba mu sa'a, amin. So idan mutum yana son ya joining, zai iya mun magana ta cikin wato comment ko kuma ta group ɗinmu da muke da su, sai a sa shi a cikin group insha Allahu. Mun gode.